Mata, mu riƙa samun abin aski, mu aske gashin hammatanmu da matsa mu. Pants ɗinmu, pants ɗin da muke samu, riƙa siyan na cotton. Ɗan kuɗin nan da kike ɗan tara, ki nema pants ɗin cotton. Ki samu toka kaman gwangwamin shida, toka ba na kurfo ba, ba na gawayi ba, toka na itace. Gwangwamin alale guda shida, ki tankaɗe shi, ki sa shi a bokati da yamma, ƙarfe 4 na yamma, muna ganewa, zuwa 8 ɗin dare ki cika ruwa. Idan 8 ɗin dare za ki ga ya kwanta a ƙasa, ruwan ki tsiyaye shi, ki kwashe pants ɗinki da wannan me sunan shi, in kina yi da tsumma ne, ki sa tsumma ki jiga shi da su underwear ki da su brassiere ki ya kwana. Washe gari ki matse shi, ki mai da shi ruwan omo, ki wanke, ki shanya a rana. Muna ganewa? Ɗaya kenan. Abu na biyu, ki je ki tsarki, tsarki, ki gyara tsarkinki. Idan kika yi tsarki, ki tabbatar da kina yanka faracunan ki, kina wanke hannu da Omo, sabulu ko fem wash, sorry, ko hand wash. Muna ganewa? Ko hand wash ko toka ko ƙasa, kin wanke hannunki tukunna kafin ki tsarkin gabanki. Domin wani lokacin ciwon daga hannunki yake koma, ƙwayoyin cutar da kika je tsarki da shi, yaran iyaye ba za su bi su je su ga yaya ake tsarki ba. Yarinya wai shekara 7 wai ta iya tsarki, ta ina ta iya tsarki? Ba za ki je ki ga me take ciki ba, ki je ki zauka, ki je ki kai. To idan aka yaka, wayannan su ne gyara ko? Now, idan ta yi askin, kina ji, in ta yi askin, sai a zo a ɗauka wannan askin, sai a samu tumatiri ɗanye ko cucumber ɗanye ko lemun tsami ɗanye a wurin, sai a goga. Idan uwa ba ta binta tana ganin me take yi, ai ba za ta iya ba, sai kin koya mata. Now, kafan ki da takalmi, wannan sana'an da kike yi, ki nema mata takalmi da riƙa sawa. To sai ga options. Idan ta yi haila, in yarki mai haila ne ta yi haila, a samu miski, miski a goge a guraben jinin, a goge, ya zauna, ta zauna kamar minti 20 kafin ta yi wanka. Muna ganewa? Sai a samu ganyen darbejiya, ganyen darbejiya, ganyen nim, gashi nan a nan ma, shekaran da ya wuce ma na yi example da shi, gashi nan a nan. Sai a tafasa shi, sai a tace shi, a bar shi ya ta sanyi, sai ta riƙa shiga ciki. Idan ta shiga ciki, tana shiga ciki, za ta iya samun garahunu. Mun san garahunu ai ko? A samu garahunu, ta tafasa garahunu, sai ta sa zuma a ciki, sai ta riƙa sha safe da yamma, safe da yamma. Wannan ruwan kuma tana shiga ruwan bedin na ruwan darbejiya. Muna gane wannan? Sai ta samu ƙwallon dabino, ƙwallayen dabino yanzu ana samu da yawa tunda ana azumi. Shi ƙwallon dabinon sai a haɗa da kanumfari, ƙwallon dabino kaman biyu, kanumfari kaman uku, a sa shi a garwashin wuta, ta riƙa tsugunno a kai, ta riƙa tsugunno a kai. Idan dai bai kai wani target ba, to zai tafi. Mun gane wannan? Wannan shine. Mu je.
Sannan wata ta rubuto tambaya.
Ina jan kunne, abin da aka tambaye shine iskan gaba. Kar ki je gobe ki fara kira na ki ce Malama Juwairiya Wuntin da kin ce ki faɗa min wani abu ki gani. Ni abin da na gaya miki nan. Mu je
Wata ta yi tambaya bayan ta miki fatan alkhairi, tana fama da ƙaiƙayin gaba da farin ruwa mai kauri, ta yi na asibiti kuma bata samu sauƙi ba.
akan Wannan maganin da na faɗa, ita ma wannan zai mata insha Allah. Mun gane wannan? Shi ma zai mata insha Allah.
Wannan kuma tana miki fatan alkhairi tare da fatan kun zo lafiya.
Alhamdulillah.
Gane sannan.
Kai ma kenan dan boko baka gane ba, balle ni a nan. Tambaya na shine, wa menene ko Abdullahi ne ta yi zagi faɗanta. Ok, tambaya na shine Nafisa Abdullahi ta yi faɗanta a social media ko me? Na ruwan da Nafisa Abdullahi ne? Ina da problem da Nafisa Abdullahi ne? Ke yanzu ba ga irin gulman ba, ina ruwanki da Nafisa Abdullahi? Ai an wuce wannan babin.
Wannan kuma tana miki fatan alkhairi da fatan kun iso lafiya.
Wata tana mun fatan alkhairi da fatan mun iso lafiya.
Yawwa, wai ya halatta mace ta yi dada? Ni ban san me dada.
Lock ba? Lock, eh, za ta iya yi. Gashin ta, eh, lock ba? A'a, ba ki gane abun ba, ke ba ki san shi ba, yar agaji. Ba ki gane ba, lock ne. Ba kalaba ba, kai ku saurare ni, ba wani kalaba ba ne. Mace ce tana da gashin ta haka. Ana yin shi haka, sai ki kama, sai a daure shi, a daure shi, ana locking. Locking, sai a yi shi haka, a yi shi duk za a yi su lock, yana gyara gashi sosai. Gashin ki ne ai, ke da ke zuwa ki sa wig fa.
Ba duk irin baki ba kina sa gashin doki ki yi kitso da gashin doki ba. To wannan gashin ta za a yi da shi, idan aka yi da shi sai ana zuwa ana wankewa salon, ran da ya hukunce sa sake mai da shi a locking. Shine ana yi, halal ne, ba haram bane, yana ma gara gashi sosai.
Wannan kuma ta roƙe
Na kara yi.
Wannan kuma ta roƙe ki ne da Allah ki ja hankalin mata da suke yada pad nasu idan sun gama al'ada lokaci.
Na'am. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi da wannan takarda. Cewa ta yi kazaman mata, ye ku kazaman mata ana kira. Cewa ta yi ba mata masu zubar da pad ɗinsu, abin hailansu, sai ki ga mace ta zubar da hailanta. Kin yi haila yanzu 'yan matsafa suna bi, wallahi suna kwashewa, babu amana. Idan kin gama ki tattara shi ki ƙona. Muna ganewa? Ki tara shi ki ƙona shi, ki daina zubar da abin hailanki. Wata za ki je, wallahi ki je bayan gidan hanya, a irin nasu masallatan nan, masu gina masallatai a hanyar nan, in za a tafi a filling station nan, su zauna su gyara mana masallatai, suna ta taimaka mana za mu yi sallah kan hanya. Sai ki ga mata nan jini nan ta yi da pad, wata har bayan gari a bakin wurin ta, saboda tsabaragen ƙazanta irin namu. Wani irin lalacewa ne wannan? Saboda Allah, dan Allah mu riƙa tsafta, mu gyara, mu je, mu je.
Yawa, wannan kuma tana miki fata alheri, ta ce ta yi planning kuma gashi ya rikita mata jinin al'adarta kimanin wata 4 kenan, amma kuma har yanzu
Ta. Wai ta yi planning, ta yi family planning, Al'adanta ya rikice, Wata 4 bai yarda bata yi jini ba.
ba ta yi jini. Ba ta yi jini ba.
Haka ne? Ki koma asibiti ki yi complain. Ki je asibiti ki yi complain. Wanda suka baki wannan maganin family planning, ki je asibiti ki yi complain.
Tana tambaya ko akwai abin da za ki bata.
Ba zan baki ba, ni ban aike ki ba. Ki je asibiti. Ban aike ki ba. Mu je. Mu je, mu je.
Wata ce bayar Allah ta ce tana neman addu'ar ki saboda ba ta haihuwa, shi ne take so ki sa ta addu'a.
Insha Allahu, Allah Ubangiji ya baki aihuwa mai albarka. Allah ya baki aihuwa mai albarka. Duk wanda ba su aihu ba, Allah ya ji tausayin su ya ba su aihuwa mai albarka.
Wannan ban sani ba ko nake.
Rubutun ne wani iri.
A riƙa kyautata rubutu.
Eh, ta tashi lafiya. Malama ya ne ko ɗaukewa jini. Yayin ɗaukewan jini sai kana gani kai. Wallahi ban gane ba ni ma. Sauri sauri mu tafi.
Yawwa, wannan ta ce tana so ki faɗa mata yadda ɗan.
Kai ma abin ya fi ƙarfinka kenan.